Ƙara malam lafiya.
Na'am.
Ya ce, akar makallahu, ina da ɗan uwa, amma sai dai yana shan sigari, ni kuma ba na jin daɗi. Shi ne nake so malam dan Allah ya bani addu'ar da zan dinga yi masa, Allah ya yaye masa.
Gaskiya ne. Tunda dai ita cuta ce, ko da ba nasi ne ya ce ba dai haram ba ce. Kawai dai tana daga cikin munkar abin ƙi. Ka san abin da ya sa ta zama abin ƙi? Inda za ka to kana sha sai ka hango wani da kake jin nauyin. Sai ka saya ta saboda shi. To kaga ta zama wani ɗan abu ne na ƙi. Kuma sannan su a ƙa'idar tura ma sun gaya ma irin cutar da za ta yi wa huhunka. Haka ne ko? Yawwa. To duk da ita ba haramun ba ce, kuma gaskiya abin da ya faɗa ɗan uwansa ne, to ba mu bashi wani abu, to ai abin da zan bashi zai iya bai ɗan uwan nasa? Ko dai addu'a kawai za a bashi. Amma da zai iya bashi ya ci so ɗaya, ko na rantse da Allah in ya ji warin sigari ma amai zai ta yi har abada ya rabu da ita kenan. To kaga tafi da zai iya yi ya lallaba ya lallaba ya bashi ya ci, kaga ya raba shi da bala'i, ko ba haka ba? An gane ko? An sutu ba an bashi biyan ya yi addu'ar kuma ya haɗa ma wancan, Allah ya sa ya karɓa shi kenan. Mai shan giya da mai shan taba kowace iri ce, ko da ta gari ce, in ba ka so ya yi, ba ka so ya sha giyar, to wannan za ka haɗa masa. Idan ka haɗa masa wannan abun da zan faɗa, in dai abun ya je cikinsa ko, to an gama. Wannan Luqman Hakim shi ya fitar da wannan maganin akan taba ta gari, ka san ita ce tsohon abu. Wannan mai jelas daga baya ka san ta yi ko ita ce, haka ne ko? Amma a can ta dunkuli ce ake naɗa ta a nan asa.
Da ganyen goro ake yi.
Eh, ake yin ta ma wata ake daka ta. Eh eh. To ka ji abin da ake yin ta. An gane? To idan mutum ya tashi, an gane? Sai je Islamic chemist an situ, sai ce a bashi musɗaka musɗaka. Eh, idan ya siyo shi, an gane? Sai ya samu dabino. Wannan musɗaka din sai ya zuba shi a cikin dabinon, ya dake shi, ya dake shi, ya dake shi. Shi kenan. Kawai sai ya lallaba ya sanya da ya bashi ya ci. Ai cin ne fa. Zai ce to wannan da kaban baka ban. Amma ya ce wannan abu ne maganin cuta ne. Ya za a yi? In ya karɓa shi kenan, ai kansa zai wa. Abun da abu ne, wani abun fa ma na saɓan baka sanyi sai ka yi. Sai aka taimaki aka ce ga maganin daina ba sai kai ba? Ai shi kenan. To wannan shine ci ake dakawa zai yi, ya samu dabino kamar guda 10. Sai sa musu daka a ciki, ɗan zuba ruwa, idaka idake shi, idake sosai. Ko ma i zuba ma a shayi. I zuba shi a ce kana sha kana cin dabino, tunda ba wani abu ne da shi ba. To in Allah da in dai ya je cikin sa ko, to wallahi ko warin sigari, kai da ya hango mai sigari ma haka sai ya fice sannan. Ya taimaka ko bai taimake shi ba? Taimake shi. Allah ya samu dace. Yawwa. To sai kuma ta addu'a. Addu'a kuma ana karanta falaki mai biyu. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, min sharri ma khalaq, malikin nas. Haka zai cakuɗa su, ya karanta wannan aya ɗaya, wannan aya ɗaya, wannan aya ɗaya, haka zai guda uku. In yayi guda ukun nan sai ce Allah, wannan harfa na kalma da na faɗa wacce da ita ka warkar da Annabi Muhammad. Wane ɗan uwana ina kaza, ko ina shan giya, ko ina shan taba, Allah ina so ka cire min wannan shan abin da yake, Allah ka raba shi da ita. Ladan harfin Allah ka sarrafa a jikinsa ya ji baya ƙaunar wannan abas. Kwana 3 za ka je ka rabu da shi. Ko yana ɗan sha ƙyale zai daina. Allah ya sa a dace. Yawwa.
Wannan shi kuma tambaya ya turo da ita, Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Allah ya ci kan yaya, Allah ya maimaita Madina. Ya ce don Allah so nake a yi min ƙarin bayani akan salatul fatihi. An ce manzon Allah alaihi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ba wa Shehu Tijjani, shi ne nake so a yi min ƙarin bayani ya abin yake.
To salatul fati ba haka ba ne. Muhammadu Bukari, an gane, shi aka bai ita, kuma shi Muhammadu Bukari malami ne, kuma bai zamani da shi da Shehu Tijjani ba. Sai da ya la ilaha illallah 380,000, ya ce Allah wannan la ilaha illallah na ba da ita a ruhin manzon Allah, ladanta Allah kan ka bani. Ya salatin annabi 380,000, ce ladan salatin Allah kar a ban a ɗora a ruhin annabi, amma Allah ka ban wani salati wanda zan wa annabi duniya ta amfane shi. Ka ji abin da yi. Ko dama ana irin wannan, su bayan Allah suna so su kafa wani abu na sadaka jariya wannan ko ba ai wayo yayi. Ije daidai ƙoramar nuri ina bacci, sai farki daga gabas haddari ya yi gammo baki wulik. A cikin haddari bakin nan sai ya ga wani haddari kuma an gane fari tas. A cikin farin haddarin sai ya ga an tsaga, an ɗauko mashi na azurfa, an ɗauko takardar ta azurfa, an soko wannan mashi sai aka cillo daga ciki. Yana kwance a mafarki na kallo ta warwar can a gabansa. A mafarkin sai ta yi zaune, sai ya buɗa ya ce an sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lil fati lima ugulika har zuwa haka qadarhi wani gidan azimi.
An
Yayi ta bibiya wai sai farka daga baccinsa. Da ya farka sai je tara almajiransa ya ce to an mun wahayi jiya da daddare.
Na.
To kaga wannan kalmar da ya faɗa akan ta ake rigima. Wai an mun wahayi, dan ya ce an mun wahayi a mafarki, ai ba sa ya ce an mun wahayi ni annabi ba ne. Kuma na sha faɗa, inna auhayna ila ummu Musa.
Ummi Musa.
Allah ya ce mun yi wahayi ga Musa, amma ai ba annabi ya bace. Ko ai faɗan wahayi ba tana nufin sai annabi ba.
Na.
Na ƙudan zuma ma
Wannan wani abu ne to ga na hali ƙudan zuma.
Wa auhayna ila an-nahl
Haka Allah ya ce wa auhayna ila Nahl, mun yi wahayi ga ƙudan zuma. To wahayi dan an ce an yi, ai ba sa aka ce annabta ba ne. Kuma duniya abin da yake mamaki ma, to wannan kalmar ita ce wani ka karanta ta ma kai shirka. Wai saboda ya ce wahayi. To duk ga wannan Qur'ani ya faɗa yanzu ƙudan zuma, Allah na tuba. Kalli fa kuda irin wanda yake saƙan nan, Allah ya ce mun yi wahayi gare shi, menene gaba?
an ittakhidhi min al-jibali
Haka ya ce biyutan, haka ya ce.
min ash-shajar wa mimma ya'rishun.
Ka gani ya ce kudan zuma mun masa wahayi a zuciyarsa, sai muka ce ya tafi samu amya. Ka san amya sa ma ake wannan abin da ake tara zuma a ciki.
Na.
Allah ya ce to ya samu kogon bishiya ya shiga, mu muka yi ma wahayi. Wannan zuman kuma kashinsa ne ba ake sha. Ka gani? To saboda haka Muhammadu Bukari sai ya ce ya amma wahayin salatul fati. To aka tara manyan shehinai na zamaninsa, aka ce to ya fasara take? Shi da shi ya yi rubuta ta sai faɗi fasara. To wannan mafarki aka bashi, yaya fasara take? Shi ne ake ta maganganu a kai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Muhammadu
Allah kai salati ga shugabanmu annabi Muhammad.
sallallahu
Wannan kalma akwai illa ko babu?
Babu.
Alfatihi mai mabuɗi lima ugulika, ga abin da ka kulle. Akwai matsala ciki?
alaihi
Sai aka ce to me Allah ya rufe, mai manzon Allah ya buɗe?
Babu.
Na.
Sai aka ce asalin Allah ba wannan isan shi kaf halitta, bai kirkiri halitta halitta ba. Da ya so a san shi sai ya fara kirkiro annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Da kansa ya fara buɗe a san shi, shi Allah annabi ne fara sanin Allah.
Na.
Sai aka ce wannan alfatin nan take nufi. So ne ce eh kayi ƙoƙari, ba haka da karanto ta ba ne. Kuma Shehu ne aka tara fasa fasara ta, har yanzu bata fasara ba.
Na.
Duk malaman nan ba mai fasara ta. Don da shi ya wallafa sai ce kaza nake nufi, to haka ta zo ma ya za ta fasaru?
To yasa ka ga Shehu Tijjani ya zo ya bayani a kanta, ya yi bayani ya falalanta darajar ta girman ta, ya ce annabi za ka kallata ba salatin ba. Shi aka yi wa. Ko ba a samu karyewar salatin ba ko guda ɗaya. To kawai in za ka yi kai, in ba za ka yi ba ba ta me yayi.
Na'am.
To salatin annabi da yawa in ka ce ba za ka ba a ce sai ka yi ba dole. Shi kenan magana fa inda take.
Na'am.
Ni mamakin da nake wasu ya ga mutum ya tsallako abin da ba ruwansa. Ko ba haka ba? Tunda ita salatin manzo Allah ce. Yau da ta kare sai ka fito kai malami ka ce wannan salatin ga inda yake da illa. An ɗauki matsayin Allah an bai annabi. To in ba haka ba to kame harshenka. Wannan karatun ya fi ƙarfin kanka, ba yanda ba a yi mata ba, kullum gaba take, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Kuma na tafa faɗa na ce wallahi duk ɗan shekara 200 baya zuwa yau da salatul fati aka ɗaura auren babansa da babansa.
Gaskiya ne.
To ai da ba san duk wannan salatin Ibrahim ba ma a faɗa su. Salatin sabiqi ba a faɗa, salatin nari, salatin duk gasunan salatai. In ka ɗauki sa'adatu dare ne, ka je kasuwa gobe ka so, za ga salatai da yawa kala kala, amma salatul fati ita ake faɗa. Ko ɗaurin aure aka me ake cewa? Fatiha salatul fati ba ka ake cewa, sai aka jona ta da fatiha.
Gaskiya ne.
Ka gani shi yasa shi mutum a ce kuma duk mutanen da suke yin ta da a bata suke. Manyan bayan Allah waliyan da suka gabata duk sun san ta ba, ta fi shekara 500. Shehu Tijjani shekararsa 355 da wafati. Kaga tun ba shi take. To kaga in ka ce shi aka bai sai mu ce a'a, shi jauhara annabi ya bashi.
Na'am.
Yawwa, jauhar ka kamal aka bashi. Shi kuma wannan Muhammadu Bakar ga wacce aka bashi. Tunda kowanne a rubuce yake.
Na'am.
Yawwa, to kaji.
Na'am.
To ita ce salatul fatiha har zuwa ƙarshe da aka zo ko haƙƙa ƙadarihi sai suka ce to nan gun sai dai a bawa Allah. Ka gano yaya annabi iyakan girman annabi ya yake, za ka gano?
Wane halitta?
Suka ce to kawai a bawa Allah shi ya san girmansa kawai a gunsa, haƙƙa ƙadarihi wa miqdaril azim. Shehu Tijjani ce in ɗan baku in ɗan buɗe madalata kaɗan. Eh, ya ce idan kana so ku zauna da Allah lafiya, kana so ka zauna da Annabi Muhammadu lafiya, kana so ran alƙiyama kar ka samu matsala a wannan ranar, ya ce ka riƙe salatul fati.
Na'am.
Wani yaron sai ce shehi da adali, ce da adali. Ya ce kuma duk buƙatar da kake da ita a gun Allah in ka riƙe salatul fati sai Allah ya biya maka.
Alhamdulillah.
Ya ce in ka so ka karanta ta adadin annabawa mursalai 313, kai kwana 13 kana yi kullum, kai 313 adadin da ibaya kenan, da kuma abubuwa dai da ya farfada da yawa a cikinta.
Na'am.
To kaga a nan shi salati ne na annabi, kuma an ce wannan annabi aka yi wa salati, salatin nan bai karye ba. Yanzu sai da Amina, sai da Amina, Shehu Jazuli mai dala'ilu ɗan Andalus ne.
Na'am. Mm. Na'am.
An gane? Da Allah zai ce Shehu Jazuli ba balarabe ba ne? To ba balarabe ba ne.
Na'am.
Wanda ya dala'ilu khairat wa shawariq al-anwar fi zikiri salatu ala nabi.
Salatu ala nabi.
Amma ɗan farauta ne asalinsa, mafarauci ne, yana gangarowa yana farautarsa da kannuka akan doki, ga kibiya da mashi, yana gangarowa sai zo bakin wata rakiyatun rijiya zai sha ruwa, ba guga ba igiya, ya meƙa ya rasa yadda zai. Matar sai da Amina tana can tana kallon sa, wata mace ce. Zai ta wuta ce saurayi zo man, ya baka sha ruwan ba? Ce ba guga ba igiya. Ta ce zo ka sha. Ta leƙa rijiyar ta ce ruwa taso don ni, sai ruwan ya taso. Isha bai bakin rijiyar, ta ce sha. I kalle ta sama da ƙasa, i kalli ƙafarta. Ai ka ga da mamaki. To mutane da za ka ɗau annabi inda wa'ancan suke ɗauka, kai ma tasarrufin haka za ka yi.
Na'am.
To amma sai ka ɗau annabin ana ta nuna ma kaza kaza, in an ce ka yi abu dan annabi kamar shirka ne haka kawai. Ka sa wa matashi wani abu ba dan ma Allah ya wayar da matasan mu ba.
Gaskiya ne.
Allah kuwa an riga yanzu an waye da annabi, ba abin da za ka yi wa matashi yanzu wai ka kawo da shi ga wannan hanyar.
Mm.
Babu. Ya ɗebi ruwan ya sha, ya sha da dawakansa, ya sha da kannukansa, zai tafi zai ce dattijuwa da Allah in tambaye ki ma, ta ce ice ke wa ta ce ke, ta ce ni mutunci.
To ai na ga kin ce ruwa ya taso dan ke wace ce? Kaga ai da tambaya. Sai ta yi shiru. Ice to Allah wani abu kika riƙe wannan abun? Ta ce to ka zo gun salatin manzo Allah ne. Ta ce yanzu daga jiya zuwa yau na yi 100,000. Ina hatta ma zan yi addu'a sai na ganka. Abin da yake raina salatin ne, sai na ce Allah dan ni, abin da nake nufi Allah dan salatin nan da na cika 100,000 na Allah ruwan ya taso, ruwan ya taso. Ka gani saboda yaƙininta ta san zai taso. To amma na yanzu ne fa yaƙinin ake buƙata. Allah ya ce yanzu wannan ta ce shi kenan. Sai ta biyu ta ce to in kuwa haka ne a ce mace ta ketar jalai akan salati mu muna nan. Yana zuwa gida sai ya kori kan nakan yawa da su. Ya an garasa da yake sabuwa duk ya tarkato duk tarkacen ka duk ibayar. Ya ce wallahi sai zai wa annabi salatin da za a yi mamaki a duniya. Sai ya je salati na inda ni ban je ba, ba gashi ba. Dan Najeriya ne, to kalli salatin da wa annabi. To kullum abin da ake so kuma in salatan da ya ma bayan ya kakkarɓo ya kakkarɓo ya haɗa sai ce Allah ka sanar da ni ka ban abun faɗa akan manzan Allah. Kawai sai ji ana ba shi ilimin ludanni. Ka san ilimin ludanni? Shine ka rinka faɗar abin da ba abun wani ka je ba a duniya. Allah kai wa manzan Allah salati adadin yashin maliya. Allah kai salati adadin ruwan zubar ruwan sama. Allah kai salati ga annabi adadin masu imani da wanda ba su da imani. Allah kai salati adadin ganyen bishiya na duniya wanda aka gani da wanda ma ba a gani ba. Allah kai salati adadin taurari da mara an yi ce kai Allah kai salati adadin ka. Wa san adadin Allah? Wai irin wayannan abubuwan da ibar faɗa wai shi ne ma an ka karanta da rayu kai ai malam wato sai fa mun gyara tafiya. Wallahi tallahi. Wai in ka karanta za'il wai duk kai kuskure.
Gaskiya.
Dan ya ce kai salati adada ma ilmin lahi kaza kaza kaza, to ai ba ai sa aka ce shi Allah yayi dawa shi ke ba. To dan an ce kai salati adadin ilimin ka Allah, to dama ai shi san kansa. Duk duniya wa ike manzon Allah salati ko akwai shi? Sa kake cewa Allah yi, mala'iku sa kake cewa Allah yi. To duk waɗanda za su yi manzon Allah salati za su ke cewa Allah ka yi masu.
Gaskiya ne.
To dan na ce kai adadin sanin ka, to menene? Wai wannan ma kamar an yi ganganci ne. To ganganci me aka yi?
Gaskiya ne.
Ai annaba aka ci. Allah ka tsare mu. Wallahi da ya dala'ilin ko ya haɗa shi sai ya je gun malamin sai ya ce akar makallahu wata hidima aka yi annabi hadiya a duba. Shi da almajiransa suka duba, sai almajiran da ya tafi suka ce to akar makalla yaron nan fa idan wannan littafin ya fita zai share ka, ba za a ji ka ba, wallahi shi za a ji. Kawai suka sa malamin hasada a rai. Sai ce to ya kuke ganin za a yi? Suka ce ai kawai tun da ya kawo a duba, ɗaki za ka sa shi inda kake ajiye littattafai ka ɗauke masu amfani a bashi a ƙona ɗakin kawai, a ƙona da la'ilin. Sai jalisi ya ce karma kalla an duba, ya ce ba mu gama duba ba sai nan da gobe ko jibi ka zo. Ya ce to a karma kalla ya tafi, ya yadda malamin sa kuma har ga Allah shi bai kawo wani abu ba. Dan kai ka ce malam a duba mu, ai kaga zai duba inda yake da kuskure a gyara. To shi malam ya karanta igani ya ga dala'ilin ya tsaro, almajiran hankalinsu ya tashi ba mai irinsa. Ka ji ba dalilin kawai abin da ya faru. Da dare suka sa dala'ilin a wani ɗaki kawai sai aka cinna ɗakin wuta. Ɗaki ya kama da wuta, aka yi ta ihu, aka kira shi waje zoli har da shi a kashe wutas. To sai malamin ya ce to Jazuli an samu matsala. Ce ka san matsalar? Ce a to wallahi da la'ilin nan da ka kawo a duba har shi ya ƙone. Sai ce ha ba komai, dama na ce a duba, in Allah ya karɓe shi ba zai ƙone ba, ta ɗauro akwai kuskure shi sa Allah bai karɓe shi ba. Ije kwanta yana bacci a ɗakin shi waje zuli fa sai ga Annabi Muhammad. Sai ce abin da kai mana mun karɓa, sadda aka haɗa wutar mun zo mun ɗauke gashi nan a ragayen ka, ina barka sai ga dala'ilinsa.
La ilaha illallah.
Ya karɓi ko bai karɓi ba? Ya ɗauko shi kuma annabi ce ka kai malamin naka, in kuma ɗauka ce aka maka Allah na je ɗaki ne mafarki da annabi ya ce ga dalailin a kuma duba. Sai malamin ce da su to ku ƙyale yaran nan. Annabi ya shiga lamarinsa. Kaga magana ta ƙare.
To bi irin wannan ayoyin duk malaman sun karanta da la'ilin, sun ga sharhansa, duk sun ga wannan bayanin. Amma sai mutum koma buɗe kawai sai soki abin saboda ba shi ba. Hasada ce ba na abu ba. To wannan annabi ne wa fa, annabi kawai ne wa, kai ma ka je ka yi annabi faɗi ne da shi. Ka ɗauki wani abu kai ma ka yi na annabi, kai ma sai ka yi. To kaji, shi yasa kullum ake cewa in ba za ka yi wa annabi hidima ba to wannan ya kanka kushe, ƙyale shi. Shikenan ka huta. Allah ya samu dace. Na'am. An gane ko? To Allah ya samu dace. Duk wanda yake zo nan Allah ya saka mata alheri. Allah ya faranta muku. Allah ya biya bukatunku. Amin. Allah ya sada ku da alheri. Dukkan abin ki Allah ya ɗauke muku. Wanda ake yanta wannan wata Allah ka sa da mu a ciki. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka zo da ƙarshen mu. Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Allah ka sa mun dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin.